Makon da ya gabata dai Rarara ya trending sosai saboda sukan Davido da ya yi akan cewa ya je ya tallata matsalar tsaro da ke damun Najeriya a idon duniya. Wannan tsokaci da Rarara ya yi ya jawo masa caccaka da suka da Allah wadai da alkaba'i, babu irin kalan zagin da ba a yi masa ba. To wataƙila don ya kwantar ma waɗanda suke zaginsa cewa baya cewa komai a matsalar tsaron Najeriya, shine ya tara 'yan ƙungiyarsa na Triple R suka gudanar da wannan taro, inda suka karanta Alkur'ani mai girma da sauran wasu addu'o'i, ya kuma faɗi dalilinsa na yin wannan taro.
Taro ne wanda muka zo muka haɗu 'yan ƙungiyarmu da ma wasu daga cikin me aka cewa 'yan masana'antarmu, saboda mu wayar da kan mutane, mu kuma faɗakar da su, mu kuma roƙi Ubangiji Subhanahu Wataala ya ba mu gudunmawa a hidimar tsaro, saboda Allah ne kaɗai zai iya wannan abu. Saboda mutane da yawa wasu sun san wani abu kuma suna ɓoyewa. Mu kuma mun ma mutanen mu alƙawari ba za mu ci amana su ba. Muddin muka san gaskiya wani abu, za mu zo mu faɗa. Haka muka ce mun kafa wannan ƙungiyar saboda shi. Alhamdulillahi, mun je mun jo bayanai, muka zo muke so mu yi bayani. A cikin wannan labarin nawa na ce ciyaman ya kamata ya fito ya ba 'yan ƙungiya umarni su fara yin bayanin abubuwan da muka je muka jo, wanda kuma muke ganin zai amfani mutane. Za ka gaya mutane shawara, idan sun ɗauka fa alhamdu, in ba su ɗauka ba, iya gaskiya ka faɗa. To makasudin haɗa wannan addu'a, mu taru guri ɗaya mu yi addu'a, mu roƙi Allah, duk wanda yake cikin wannan matsalar Allah ya fidda shi, duk wanda yake asasa wannan matsalar Allah ya maganin shi. Wannan hidimar tsaro hidima ce wadda kusan ta shafi kowa. An ce da Bahaushe da ɗan Fulani ake faɗa. Ya za ka iya rabawa? Ya za ka ce sai Bature ya zo? Ka gane me aka ce ya raba su? To mu ne nan za mu taimaki kanmu, mu yi iya abin da ya kamata mu yi don mu ga mun taimaki wannan yanki namu, mun taimaki wannan ƙasa tamu, mun taimaki iyalanmu kuma. To shi yasa ƙungiyar nan ta tattaki zuwa Abuja, kuma ba ma iya Abuja ba ne, za mu yi tattaki jihohi da yawa, ka gane, da kuma ma'aikatu da yawa, don mu nemo labarai na gaskiya wanda za mu gaya wa mutanen mu. Wasu sun ce ai dan muna APC ne kaza. Ai muna APC, ba wanda ya hana ni ba, ni ba na canzawa, ni APC nake yi, Tinubu nake yi, amma dai bai hana in zo in gaya magoya bayana gaskiya ba, mabiya na in gaya musu gaskiya. Wanda ma baya bi na ko baya ƙaunata in gaya mai gaskiya, wannan haƙƙi ne a kaina, shine ya rage nashi ko ya yadda ko kai yadda. To wannan shine a taƙaice muka ta wannan taron na addu'a. Kuma addu'an nan mun zo ne mun ce a tara mutane, har ma a kira ku 'yan jarida, saboda ku kalla, ku gaya mutanenmu wanda suke waje da ma wanda suke ƙasar waje. Addu'a ta ɗaya daga cikin abin da zai dakatar da addu'a. An yi addu'a, an yi addu'a, a ci gaba da yi. Ai Allah yana karɓar addu'a, amma dai sai a ce ka ɗan jira, ka gane, saboda wani abin zai zo maka sai Allah ya tare maka shi, baka sani ba. To wannan din muna fatan Allah ya tare mana wannan, ya ije mana wannan cikin yanayi da muke ciki. Amma dai sai mun shiga da kanmu mun yi aikin da ya kamata mu yi. Kamar yadda na faɗa, mun zo mun sauke Qur'ani a nan gurin, ka tafi unguwarku, Allah ya bayyana maka wani ɗan ta'adda ko kuma wani kidnapper, baka tona ba, to kai ne ka cuce mu. Addu'an mu ta karɓu, kai kuma ka je ka ya ka daƙile mana ita.
To ciyaman, ana kallon tattara jaruman masana'antar Kannywood da 'yan social media da kai zuwa Abuja kamar ba a bayyana makasudin zuwan ku Abuja ba, wanda hakan ya jawo cece kuce musamman a social media. Wasu ke ganin kamar lokacin da ƙasa ke cikin wani hali ko kun ɗauki kafa kun je mubaya'a ga shugaban ƙasa. Shin za ka ɗan bayyana mana abubuwan da kuka je yi a daidai wannan lokaci?
Na ce yawanci 'yan social media su ne matsalar ƙasar nan, su suke mai da ƙasar baya ta wajen tsaro. Yanzu nake gaya maka, mun tafi Abuja ne, mun je mun jiyo bayanai, mun je majalisa, mun kuma zauna da wasu daga cikin shugabannin tsaro saboda su ba mu labari wanda za mu iya faɗa ya zama na gaskiya. Ka gane, mun je mu tambaya a matsalar tsaro, a bayanin tsaro yanzu me ake ciki, kuma an sai aka mana bayani. Ka gane, a ɓangaren ayyukan mu rayuwa na arewa me ake ciki, saboda yawancin mutanen mu suna wani uzuri, sun ma daina mana uzuri. Wani ba zai liking din ba, ba ma zai saurare ka ba, in ma ta kama sai ya kuma mara kyau ko masoyinka ne. To in baka je ka nemo labarai na gaskiya ba, kuma yan ƙungiyar nan duk wanda na zo na ce masa za mu yi tafiya kaza, sai ya ce a'a, ya magana tsaro take tukunna? Zan ce ni ba zan ga maka abin da ban sani ba, amma in za ku yadda mu zo mu haɗa baki, mu haɗa murya ɗaya, mu je mu nemo labaran nan mu gaya wa mutane. Saboda in na je ni na samu na wani kare, za a ce ni dama APC nake yi, ka gane? Amma dukkan mun haɗu mun ce to mun yadda mu je mu ce mun yadda za mu yi wannan tafiyar, amma a gaya mana labarin ya hidimar tsaro take ciki, ya ayyukan more rayuwa na arewa, ka gane, yaushe za a gama titin Abuja, yaushe za a gama me aka ce titin jirgin ƙasa, ya maganar jawo ruwa da za a yi. Wannan duk ba me aka ce ba a kyan mu kuka yi ba.
Mu ne muka tafi muka yi. Amma yanzu ya zama ɗan social media, duk abin da aka yi na hidimar tsaro, ko ana dukan wani, ko an kama wani, ko an kama wani ba a sani ba, shi yake yadawa. Kuma wannan yadawan shi ke shigo da manyan 'yan ta'adda, su ko su ciniki su biya su kara. Wani zai iya ganewa, wani ba zai gane ba, wanda gangan yake yi, wani ma biyan shi ake yana yi. Wasu kuma su ban sani ba, tausayi ne yake sa su ɗauka su ɗora su ce ya kamata gwamnati kaza. To rashin sani ne. Wannan tausayin da ka nuna, ka ƙara promote ɗin shi ɗan ta'addan, ka nuna ga hajar shi a zo a saya. Su kuma wasu manyan 'yan ta'addan sai zo su saya. Na yi rigima akan Davido saboda ya je ya ɗauki sunayen yaran da aka kama a Oyo, saboda an kama 'yan Ansaru, aka ce ba za a sake su ba, sai suka yi garkuwa da yara. Shi kuma ya ɗauki wannan yaran ya je yana talla. Shi ne rigima da shi. Na ce ni a matsayin na ɗan Najeriya, da ni da 'ya'yana da 'yan uwana, ba mu yafe masa ba, ya ci mutuncin mu. Saboda yakkan an sake ta a cikin gidanka baka so a sani yakka, ka gane? Saboda haka, amma ya zaka ɗauki sirrin mu na ƙasar mu, duk mun kan wannan faɗan na cikin gida mana, wannan ya ɗora, wannan ya ɗora, duk ana gani ai.
Bayan dawowar ku daga Abuja, ana tunanin a cikin bayanan da za ka yi yana ɗaya daga cikin bayanan abin da kuka tattauna musamman da shugabannin tsaro na da ke Abuja. Amma sai aka ji ka bige da kaiwa wato Davido hari, wanda hakan shi ma ya ƙara jawo wata zazzafan muhawara musamman a social media. Me hakan kake ganin ya zai ƙara sawa musamman a wannan tafiya ta?
To ai mun riga mun je mun dawo tafiya. Ya aka cewa kafin ma in zo in yi bayani wa wannan mutumin ya ce ya ci mutuncin mu, sai aka ɗauka wani abu sai ya ɓata mun rai. Sai na nuna magana kan shi, mutane su ma bari ma in gaya musu ko kuma gaya musu labaran da muka ji din, sun ki, sun zo kawai hargi da wannan ya ce kaza wannan. Na ce ni ra'ayina, ni a tunani a zargina, ko dai dan Ansaru ne shi ko kuma yana taimakon Ansaru. Kuma wallahi ni da gaske nake yi a zuciyata, saboda ni dai ba zan iya zuwa in tona asirin mahaifiyata ba ko kuma mahaifina, ka gane? Ita kuma Najeriya uwa ce, ka gane? Saboda haka in ka ce za ka je ka tona mata asiri a wani gari, me za ka samu? Me ribar ka? Duk hayaniyar da muke a cikin gida, kai ka taba ji na kira wani dan media na ce masa abin da ya ɗora ko bai kyauta ba? Ba na yi, duk da ba kyautawa ake ba, ka gane? Ba a kyautawa yawanci. In ka ɗauki wannan abin ka ɗora, manyan 'yan ta'addan su suke shigowa. Wasu an kama mutanen su, sai su karɓi wani su ce to ya saki wani ko ya saki wani, ya saki wannan. Kaga kai 'yan media suke da mana. Amma wani in ka faɗa ba zai gane ba. Amma a hankali hankali ni na fita haƙƙi, haƙƙi ne nawa in faɗa. Kuma alhamdulillah ba wai iya Davido bai damu. Na ce duk wani ɗan social media wanda yake ɗaukar hidimar tsaro yana tallata, to shine matsalar Najeriya, shine matsalar jami'an tsaro. Dan ya fi ɗan ta'addan illa. Ɗan ta'adda bai da followers guda 10, bai da 100, kai kana da miliyan 1, mutanen ka sun gani, ka karya musu gwiwa, ka ba su tsoro, kuma ka kira 'yan ta'adda manya su zo ga wani an kama, kuma wani wasu a ciki suna zuwa su karɓa, sai ka an ce wani an kama shi, amma wasu 'yan ta'addan sun saya, wasu ma sun ƙara saye. Duk wannan abin yake jawo media ce. Inda ba media wani bai sani ba an kama wane, sun je sun yi negotiating da mutanen shi, ko an biya, ko kuma jami'an tsaro sun je sun kwato, ko kuma mutanen sun gaji ma sun saki mutumin. Duk haka ne abin.
Yanzu a ƙarshe, menene kiranka ga al'umma, musamman waɗanda ba su fahimci wannan yanda abin yake ba, sai kuma gashi yanzu kana bayyana mana? Menene kiranka ga
Eh, kira ga al'umma, kowa kowa yana da gudunmawar da ba a hidimar tsaro, musamman mu ma'aikata, mu wanda muke a media. Saboda haka hidimar da za mu yi, abin da ya kamata jami'an tsaron mu za mu ma'aikata ƙarfafa mu gwiwa. Idan an kama mutum kada mu dora, amma idan an kwato mutum mu dora. Saboda wani dan ta'addan idan ya ci an kwato an ci uban wane, to shi ba zai ba. An kwato an kama wani an yanke mai hukuncin kisa, kaga da shi ba zai ba. Amma idan kana cewa me aka ce, idan aka ɗaura, in kana ɗorawa, su kuma suna yin subsidy, suna samun kasuwa, kaga ne? Wani ɗan ƙaramin ɗan ta'adda ya zo ya kama bindiga bici da shi, da ya zo ya kama wani, sai wasu ƴan ta'adda suka saya, sai suka bashi kuɗi, sai bindiga 10. Me aka ce, kai ne ka cuce mu. Ya kamata mu sa wannan a ranmu. Abu ne wanda ya kamata in ban mu da kanmu babu wanda zai mana, ka gane? Ni kira na ga al'umma, musamman mu matasa, wannan region din, wannan me aka ce nan kadan mu, kila nan gaba kaɗan shekara 4, 5, su shugabancin nan za ka ji an ce gwamnan nan wane ne, sanatan nan wane ne, ka gane, dan majalisar nan wane ne, shugaban ƙasar nan wane ne. Za ka ga duk matasan ne muka koma. To kuma sai mu koma mu ci gaba da zagin junan mu, muna cewa wane bai iya ba, wane ne iya, wane baya yin gaskiya, wane ne gaskiya. Ya kamata mu haɗa kanmu a guri ɗaya dai don Najeriya ta rayu, mu haɗa kai, ko mu haɗa kai a ko'ina ba.